Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, kashi na 46. Ranar tarewarta, zaune suke a falo su biyar. Umma na kitse kan Zara'u da wasu irin ƙananan kitso masu bala'in kyau. Tana yi wa Ammi dariya. Ba dariya komai ba ne face irin yadda tun ɗazu takan ɗan rafa tagumi, sai kuma ta cire ta kai dubanta agogo ta furta. Ya za mu yi da ‘yata? Yau ranar zuwan ta turaka ne, gashi har an yi magariba. Wani irin sassanyen ƙamshi mai haɗe da ƙamshin turaren wuta da takun takalmin mai ɗan tsini ne ya saka su ɗan juyawa. Ya subhanallah. Najiba ce ta bayyana cikin shigar wata abaya baƙa stick mai ɗan ado fari-fari. Tsaf ta zane fuskarta da simple make-up kafin ta gyara gashin kanta ta yane ɗan kwalin rigar baƙi mai shara-shara. Irin yadda rigar ta bi shape ɗinta, abin ba a cewa komai. Hannunta kuwa ɗauke da wata jaka mai ɗan girma faraƙal, ita ma wacce ta zuba abubuwan buƙatarta. "Wow," Ummul Khair ta faɗa, tana miƙewa da yanayin tsokana ta ce, "Najiba, wannan kwalliyar duk ta oga ce?" Murmushi ta ta ajiye jakar tana rufe fuskarta da hannayenta bibbiyu. Wani farin ciki da sanyi ne ya ratsa zuciyar Ami har ta kasa ɓoyewa. Umma ta ɗan cije leɓenta na ƙasa tana murmushi. A ƙasan zuciyarta kuwa mamaki ke son kashe ta. Ya salam, wannan yarinyar ba abin da ta bari nata ko meye? Ɓangaren halayya bayan ba tare suka rayu ba. Farin cikin Ammi ya kasa ɓoyuwa, hakan ya sanya ta miƙe da matsanancin farin ciki, ta yi cikin ɗakinta da wayarta, nan za ta yi kiran jakadiya ne. Sannan ta ɗauko dahuwar da Ummu suka yi da Zara'u, wacce da kanta ta shaida masa cewar yau ita za ta tura masa abinci. Sannan ta nemo alkyabbar da za ta hau da irin shigar yarinyar nata. Cike da tausayi Zara'u ke kallonta, bata san dalilin da ya saka Ummu ta saka maganin nan a cikin abincin da za a kai wa Sultan ba. Abin da ta sani shine tana da dalilin son dole dole hakan ta tabbata. Hannunta ta kamo ta janyo ta kusa da Ummu sosai kafin ta ƙyale ta. Muryarta ta sanyaya ta ce, "Yau tsal ina so dai na ji kun yi magana." Najiba ta kalle ta, amma sai ta ɗan cure leɓunanta masu shegen kyau ta kasa cewa komai. Umma ta yi murmushi tana jin tamkar ta ciro zuciyarta ta buɗa mata ita, ta nuna mata irin illar da soyayyarta ta yi mata. Shin yaushe za ta dube ta? Yaushe za ta yafe mata? Sai kuma wani tausayinta take ji na daren yau wanda kowace uwa take iya kasancewa wato cikin zulumi da tsoro da tausayin ‘yar tata. Ta tabbata abin da ta je ta siyo ta zuba a abincin Sultan, ko doki ne shi sai ya motsa shi, balle mutum ɗan adam mai rai da lafiya. Tabbas ba za ta iya fitowa ta nuna rashin jin daɗinta a abin da ya faru da ‘yar tata ba, amma ta yi wa kanta alƙawarin gyara auren yarinyarta ta ƙasa, yanda kowace mace cikin matansa ta samu kulawarsa a lokacin da ya niyya. To fa zai kalli Najiba ko da bai shirya wa hakan ba. Ƙwarai bata ƙullace shi ba, amma kuma za ta saka shi ya fara cire zargin da ke damunsa, duk da ita kanta ba ta da tabbacin idan har zai cire zargin. Najiba na zaune tana kallon 'yan yatsun Ummu, tsoro take yi ta kasa ci gaba da gaba da matar. Tsoro take yi ƙarfin soyayyar matar ya yi rinjaye a rayuwarta, bayan ta yi wa kanta alƙawarin insha Allahu ita ma ba za ta kula ta ba. Ɗan ɗago dubanta ta yi, sai idanuwanta suka sarƙe da juna. Tsantsar ƙauna haɗi da yanayin tausasawa take hange a idanuwan matar, da sauri ta cire dubanta. Umma ta sauke ajiyar zuciya tana ganin an fara fitowa da kulolin gidan sarautar sababbi masu mugun kyau. Yayinta ne suka amshi kayan, jakadiya ta riƙe jakarta. Ta korido suka bi suka tafi. Umma ta lumshe idanuwanta a ƙasan zuciyarta tana furta, "I'm sorry, Jannu." Ami ta zauna a hankali gefenta kafin ta kamo hannunta ta ce, "Maryam, ki ƙara mata lokaci kaɗan, kin ji? Na tabbata ita kanta ƙarfin hali take. Shi yasa na daina mata maganar, na zuba mata ido. Za ta zaburo ni a lokacin da ba mu yi zato ko tsammani ba." Murmushi Ummu ta yi ta ɗora kanta saman cinyar Ami. A sanye ta farta, "Da na sani, da na zauna komai wahala. Da na sani, da na zauna komai tashin hankali da ɓacin rai. Anty Bilkisu, na tafi. Yanzu na dawo duk irin dukiyata. Mutane na kasa samun natsuwar tunanina." Cike da tausayawa, Ammi ke ƙara tausarta. Ɗaya da ya sanyo kai sai ya juya dam ya koma. Ba zai shigo ba a irin lokacin nan. Dama yau yana da wajen zuwa, budurwarsa ta dawo daga karatu. Zai je su ajiye magana a yi ta ta ƙare. Dogon karatun nan ya ishe su haka. Ba su jima wajenta ba suka juyo su Ummul Khair sai santin falon suke. Ita dai Zahra'u ta yi gum, abin da ke zuciyarta na zuciyarta. Miƙewa ta yi bayan ta cire alkyabbarta. A hankali ta nufi ɗayan ɗakin da ya saka Nadiya wancan lokacin. Hannunta na hagu riƙe da ‘yar wayar ta ƙarama.
Wacce rabanta da duba ta har ta manta. Jikin ƙofar ta tsaya tana ƙarewa irin ƙofar kallo. Bakinta ta yatsuna ta saka hannunta a hankali da niyyar buɗewa, sai dai ta yi ta yi ƙofar ta ƙi ta buɗe. A fili ta furta, "Munafurci." Juyawa ta wajen ɗayar ƙofar ta ƙarasa. Idanuwanta ta lumshe sakamakon jin wannan turaren duk da ya cika ɗakin. Hatta da ƙofar idan ka taɓo ka raɓu da ita sai ka ji shi butu-butu. Fasa buɗewar ta juya tana juyawa ƙofar baya tana ganin kira na shigowa wayarta. A tsanaki ta ɗaga kiran ta yi sallama. Aida ta rinƙa ihu murnar jin muryar uwar gidan nata. A rikice ta ce, "Anti, wai dan Allah da gaske yanzu Sultan Shahid kike aure? Anti, wai aure kika yi da gaske? Anti, yaushe za mu zo mu ganki? Anti, shago fa." Najiba ta ɗan dafe goshinta a hankali ta ce, "Ai da wannan ihun fa. Sannan ma wacce kike so na amsa maki cikin tambayoyin nan naki?" San ba bata ji buɗewar ƙofar ba, sannan bata ji shigowarsa ba, domin Aida ta kasa daina ihunta sai murna take yi ta ce, "Anti, ba za ki gane ba ne. Mutane da yawa suna zuwa wai a taya su murna kin yi aure. Su yanzu so suke yi su koma 'yar mutunci da ke. Kin zama gimbiyar garinmu. Wai har da matar ambasado ta zo gyaran kai fa. Ta ce ita so take yi ma ta zama mai class yanda mijinta zai daina faɗe-faɗe. Ta zama clique ɗinmu daga yau tana so ma a ringa kula da ita a shago." Murmushi Najiba ta yi a bayyane kafin a sanye ta farta. "Waye ya ce mata zan bar mata mijinta ya huta ne? Ai ba zan taɓa barin mata shi ya huta ba, don ba don ita kaɗai aka yi sa ba." Da mamaki Aida ta ce, "Amma ba an ce kin yi aure ba? Kin auri Sultan? Anti Ummul Khairi ce ke faɗa mana da kanta fa." Najiba ta ce, "Ke tsokanar ku take, ni ba wani Sultan da na aura. Aida, Huzaifa ya zo kuwa?" Idanuwansa ya mayar ya rintse daga tsayen da yake. Duk hirarta yana ji, haka ma ta wacce ta kiraye ta, domin Aida tana magana ne da ƙarfi-ƙarfi so existed. Ita kuwa Najiba duk da yadda take magana ta a hankali a sanye cikin voice ɗinta mai fita lafazi by lafazi. Bai hana shi jiyo maganar ta ba domin Allah ya hore masa ji. A hankali ya tako har zuwa inda take tsayen. Hannunsa ya saka a hankali ta wajen tsatsanta. Lokaci ɗaya ya janyo ta baya ya kasance ta haɗe bayanta da jikinsa. Ta yi masauki a faffaɗan ƙirjinsa ta baya. Gabanta ne ya yanke ya faɗi a hankali ta kai dubanta wajen hannun. Ta yanayin girman hannun ta gane ko na waye, sai ƙamshin turarensa da ya mata dirar sauri a hancinta. A hankali ta lumshe idanuwanta sakamakon jin sajensa a wajen dokin wuyanta, haɗe da hancinsa yana tsitsinawa. Boyayyar ajiyar zuciya ta sauke tana hangen takunsa ƙarara da abin da yake nufi da kusanta jikinsa da nata har haka. A hankali ta ɗora hannunta saman nasa ta saka ɗan ƙarfinta da niyyar ɓamɓare hannunsa daga tsatsansa. Muryar ta can ciki ta furta, "Ash, ka bari mana." Maimakon ya barin ma sai wani irin yaryar da ya ringa ji baki ɗaya jikinsa ya fara ƙamsawa sakamakon maganar da ta tashi sai da ta yi yanda iskar bakinta ta sauka a gefen wuyansa. Irin jan maganar da ta yi ya saka shi rintse idanuwan da bai shirya ba. Bai tantance ba, ya ji ta kuma buɗe bakinta a hankali ta ce, Ina da saurin kaiwa duk ƙaton da ya kai hannunsa jikina mari." Ɗan murmushi ne ya ji zuciyarsa na yi, "Mari?" Ya faɗa a cikin zuciyarsa. Sai da ya ƙara yin sama-sama kaɗan da hannunsa kafin ya yi ƙasa da su duka wajen faffaɗan ƙugunta. Ya ɗora saman manyan cinyoyinta a hankali ya furta, "Baki san maza suna suka tara ba?" Ɗan yawo kaɗan ya yi da ƙugun nata a wajen dogon wandon yadin da ke jikinsa a hankali ya furta, "Har yanzu dai ban haɗu da wacce ta kai marin nan fuska na ba." Ɗan jan iska ya saki ɗan murmushin gefen kuncinsa a hankali ya furta, "Kin zo amsar haƙƙinki ne?" Da sauri ta buɗe idanuwanta kafin ta saka hannunta ta janye nasa ta matsa gaba kaɗan, sannan ta jiyo ya kasance yanzu suna kallon juna. Sai da ta lumshe masa idanuwanta sannan ta furta, "Ni ai bana raba namiji namiji da wata." Tana gama faɗa ta ɗauki wayarta da ta faɗi ta juya da ɗan sauri ta koma saman kujerar nan. Kansa ya ɗan jujjuya yana mamakin furucinta, ba ta raba namiji da wata? Ya kai ba ta jin kunyar abin da take aikatawa? Direct wajen abincin ya nufa, saman ƙaton dining irin na gidan sarauta. Fari ƙal da shi sai ɗaukar ido yake, ga kujeru na alfarma. Zama ya saman kujera kafin ya bi kwanukan da kallo. Kwanukan sun ba shi sha'awa tun daga yanayin kyansu da tsarinsu. Hakan ya saka shi sha'awar buɗa su. Cikin natsuwa ya buɗe kulolin, murmushi ya ganin irin cimar da aka kawo masa. A ɗan plate ya zuba, sai dai ya zuba miyar da yawa domin shi akwai shi da son miya, bare wannan miyar ma ta murjejjiyar.
Malofiya ta sha kayan haɗi, su daddawa da nama da kifi, sai tashi ƙamshin yake ga kori ya saka shi jin sha'awar yin hani ɗanɗan. Sosai ya ci abincin nan har yana ƙara surɓar miyar kafin ya miƙe ya nufi ɗakinsa. Sai da ya fara yin brush sannan ya koma saman bed ɗinsa, ya kwanta yana mai lumshe idanuwansa. Haka za ki ta fama, a yanzu da na tabbata kin san lamarin, sai dai ki gani ana yi da wasu. Cije leɓensa ya juya ya ƙara gyara kwanciyarsa da kyau, yana jin ɗacin irin abin da ta faɗa wa wata, wato shi ga sakare ko? Da aurensa a kanta, amma ta furta wasa ne, Huzaifa. Sunan nan yana masa yawo sosai a cikin kunnensa, yana tune da yaron, sannan ya san yaron shine wanda ke ɗaukan mai a gidan mansa mai suna Shahid SS. Yana sane da manya-manyan mutanen da yake kasuwanci da su, domin idan ana zaman fada da yawa kan zo su kawo gaisuwa har ma su kawo shawara a irin ci gaban garin Damagaram ɗin. Kansa ya ɗan jujjuya ya miƙe zaune, ya ɗauki laptop ɗinsa ya shiga aiki da ita. Ba komai yake haɗawa ba 'yan kwanakin nan ba, sai tarihin mutanen huɗu da suke tsaye a ransa, waɗanda ya saka ayar tambaya akan lamuransu, har ma ya ya saka ido a dukkan motsinsu, hotunansu ne, na iyalansu ne, na mahallansu ne, da dukkan wasu dama na rayuwarsu. Yana zaune shi ɗaya sai ya rinƙa jin baki ɗaya tsigar jikinsa na tashi. A hankali ya rinƙa gyara zamansa tun abin na haye masa ƙasa-ƙasa har ya ji sosai wani lamari na gundurar zamansa, har ma yana neman hautsina tunaninsa. Dawowa ya kan turbar da ya kasa gane abin da yake aikatawa a kwamfuta, har ma ya fara haɗa saƙo da saƙo. Mai Damagaram fa da magana. A hankali ya janye 'yan yatsunsa ya kashe kwamfutar ya rufe ta. Saman kujerar ya ƙara gyara zamansa, yana ɗan balancing kaɗan-kaɗan, yana sauraron wani irin lamari da ke ta harhaɗa kansa a tattare da shi. Babban tambayar da yake yi wa kansa shine, shin zan iya shiga haƙƙinta ta hanyar kiran wata daga cikin matana da sauke gajiyata don kawai ina tare da ƙyanƙyamin kasancewa da ita? A hankali ya buɗe hannuwansa da suka canza launi suna karɓar amsawar da jikinsa ke yi. Ko a wancan ranar na yi haka ne don na san ina da damar fara zama da wacce na yi niyya ne. A yau da yake ranar ta ne, dole dole ranar ta ne. Idonsa ya rumtse don kawai ya gwada idan har zai iya jurewa. Mintuna kamar 20 tsakani ya gama gane cewar a yau baya jin wani yaren danniya ko jurewa idan har ba rage abin da ke marasa yi ba. A hankali ya miƙe yana kunce arzuzumin wandonsa cike da mamakin yanayinsa. Me ke damuna haka? Ni ba wani abu na sha ba, sannan sam lamarina baya min haƙi irin haka. Bayi ya shiga ya sakarwa kansa ruwa, ruwa masu sanyi sosai. Sai dai maimakon ya samu lamarin ya lafa, a'a, sai ya ƙara ɗaukar ɗamarar kowace wacce. A hankali ya ɗan raba wa kansa tawul kafin ya shiga takowa sannu-sannu, hannunsa ɗauke da remote ɗin da yake iya control ɗin hasken wutar da ke falon baki ɗaya. Abu ɗaya ya fito da shi a ƙasan zuciyarsa shine zai je gare ta ya samu ɗan sauƙi ta hanyar romancing. A hankali yake takawa inda dariyarta ke ɗan tashi sama-sama kaɗan a lokacin take amsa waya. Wa ya faɗa maka? Shine abin da ta faɗa ƙasa-ƙasa kafin ta ce, kai bana son hauka. Kaga zan tura maka komai a digital yanda zaka je ka bugo min sabuwar takardar da zan baka ka kai wa client ɗina. Amsar da ya bata ne ya saka ta faɗin, kai Ajo, bana son iskanci ka ji ko? Ai ba za ki daina ce min kai ɗin ba ko? Ai dan kin san duk wannan aikin ba wanda zai cika miki shi iri na ne yasa kike lallaɓa ni yau. Yanzu Najiba ba za ki faɗa min gaskiya ba cewar wai da gaske ogan oganni kika yi mana wuf da shi? Kai Najiba, akwai fa babbar haja na rantse da Allah. Kuma shine ko ki kira mana makaɗin zabi ya wuni yana mana tasu muna murza ɗuwawu. Wai ma faɗa min wata magana ƙawar. Faɗa min wata magana ƙawar. Wai dan Allah da gaske har da aminiyar nan taki da na tsana mai shegen girman kai ya haɗe yayi wuf da ku? To ta yaya ma aka yi ita dan ubanta za ta ci naman da kika ci ko bata san wace ce ke a garin Damagaram ba? Kit ya ji an datse kiran da take sauraron ɗan daudin da ke mata aiki ta hanyar raba katunanta na shagonta. Da sauri ta ɗan yunƙura don ganin abin da ke faruwa, sai dai bai bata dama ba. Ya ƙarasa gaba ɗayansa saman kanta lokaci ɗaya yana mai haɗe bakinsa da nata. Ido ta zazzaro ta yi saurin janye bakinta tana maidawa gefe da sauri. Ta saka hannayenta da niyyar tunkuɗe sa. Muryar tana rawa ta ce, Shahid, Shahid, me kake sanya haka mara ma'ana? Idanuwansa ya sauke akan leɓunanta da ke ta rawa sosai. Tana kama sunansa haka kai tsaye gatsal gatse gatse.
Bai iya yi mata magana ba, sai saka hannayensa da yi da ƙarfin Allah ya riƙe ta ya fincike rigar da ta saka ɗin. Dama gun ɗazun ta wance kalar da ɗan kwalinta sai ya mata saura daga ita sai bra da ɗan gajeren wandon da ta saka irin mai ɗa mai cinyoyin nan baƙi siɗik sabo fil, gashi ya sha turaren wuta. A yau bata tsaya jiki mace ba, ta ba shi damar kashe mata jiki. Hannayenta duka take saka tana tare fuskarsa, duk inda ya niyyar kai harshensa sai ta tare, ga hayaniyar ma da take yi kan ya barta kar ya taɓa mata jikinta. Meye haka yake sanyi? Meye wannan ɗin? Shi ma a yau ɗin cike da kokowar son ya kai inda yake so yake, don kai hancinsa yana sunsunar ta ko'ina. Idanuwansa lumshe, a hankali ya furta, "Ki nutsu, ni kaina ba zan je na raɓi gonar da wani ya raɓa ba. Ina cikin halin son a taɓa ni ne. Idan kika min gardama zan kama hannunki da ƙarfi na juye maki komai a cikin bakinki." Da sauri ta kawar da fuskar ta daga nufota da yi. Muryar tana rawa sosai ta ce, "Kaga, wannan abin ba na so, ka daina. Na san ba za ka ci abincin da wani ya ci ba. Shahid, waɗanda suka ci cin yawa ne da su fa. Don Allah kar ka fara." Idanuwansa ya rintse cike da jin wani irin ɗaci a ƙasan zuciyarsa. Wai shine matarsa ta sunna ke faɗa masa kalmar cewa kar ya raɓe ta don ta raɓi wasu ba ma ɗaya ba. Fasa neman haɗa bakinsa da nata ya da ƙarfi ya bincike wandon nata haɗe da pant ɗin da ke ciki. Ido ta rantse tana mammatse ƙafafuwanta, a lokacin kuma ya samu damar janye bra ɗinta. Bai tsaya wani kuma kula ta ba ko bin ta alalama ba. Da sauri-sauri yake da daddamƙar jikinta, burinsa ɗaya ne kawai, ya samu natsuwarsa. Abin ne ya gagara a lokacin da ya gama bayyanar da ita a gabansa, ya yi da na sanin fitowa gare ta, domin gaba ɗaya neman makancewa da kuma kurumcewa yake. Hannunta na dama ya kama ya kai wajen da ya fi addabarsa, duk da har yanzu tawul ɗinsa na jikinsa, ya ɗora da ɗan ƙarfi ya danna a hankali. Idanuwansa rintse ce, "Ki kula min mana. Shin ba aikin ki ba ne? Ki kula min mana na ce." Baki ɗaya zai ta yi ta mutu daga zaune. Gabanta ne ya kwance kwance ya faɗi. Lokaci ɗaya jikinta ya kwashi rawa. A rikice ta ce, "Kai, ina wayo na? Na shiga uku. Me haka ne? Wayyo hannuna." Idanuwansa ya ɗan ɗaga ya sauke saman kanta. Baki ɗaya bai taɓa yarda da yarinyar ta gama rena shi ba sai yau. Ganin idan ya haƙura za ta iya halaka sa irin yadda farashin sa ke ƙara hauhawa. Sai kawai ya janye tawul ɗinsa ya duƙa da sauri wajen da take kwance, ɗora kansa cikin rawar jiki da son samun natsuwar kansa da shiga lamarin da ya saka ta baki ɗaya rikicewa. Fashewa ta yi da kuka a lokacin da take jin yana kai harshensa wajen nan. Ji take fitsari take, gaba ɗaya jikinta ma ya gama birkicewa. Ya rikice, tsoro ya gama halaka ta. Idanuwansa ya rintse yana jin juwa na ɗibarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke damuna haka? Wanda ban taɓa tsintar kaina a ciki ba. Ni ban taɓa shan wani abu ba. Ban taɓa jin buƙatuwa da son aiwatar da sex irin na yau ba. Kuma sai da na kasance da ita. Miƙewa ya jirga ta da kyau. A hankali kuma wani hawaye mai zafi ya shiga cika kurmin idanuwansa. Fuskarsa daidai da tata. Yana ganin tana hawaye. "Kuka me kike?" Zuciyarsa ke tambayar ta. "Kin cuce ni." Zuciyarsa ta ayyana, wanda hakan ya saka shi baiwa idanuwansa damar ƙara kaɗewa sosai. Sannan ƙwallar ta idasa cike su maƙil, amma bai ba su damar zubowa ba. Leɓenta yake kallo kafin ya kai dubansa cikin idanuwanta. "Me na maki da zafi haka? Me yasa kika wulaƙanta man kanki?" Duk da yake bayanin nan a cikin zuciyarsa, sannan idanuwansa sarƙe da juna. Abin da take ci mai ɗan lema-lema yana yawo tsakankanin ƙafafuwanta da cinyoyinta ne ta kai hannunta da sauri cike da tsoro tana turewa. Sannan a rikice tana dubansa ta furta, "Ka rufa min asiri. Ban shirya wa haka ba. Idan har ka yarda ka yi haka, ka ƙara saka ni a cikin wani halin ƙuncin. A yanzu wannan abin shi kaɗai ya yi min saura wanda nake son maƙalawa mallakawa wanda ya dace. Idan har ka ƙwace sa bayan tsanarka da ka saka min a zuciyata, ina mai tabbatar maka ka jazawa har ta matanka, sai na rinƙa neman fitintunin da hankalin kowa zai tashi a garinka." Idanuwanta yake kallo, kalamanta na shiga kunnayensa ta wata fassara daban da wani haushi da wani ɗaci. Bayan halin da yake ciki ta ƙara wata gudunmuwar da ta saka shi cikin rawar jiki da mugun rufewar ido. Lokaci ɗaya ya yi watsi da ƙyanƙyami kaiwa ziyara gonar da yake hasashen wani ya noma ta. Lokaci ɗaya yana kallon idanuwanta tana kallon nasa a saman babbar kujerar da ke ajiye a falonsa. Kujerar alfarmar da yake kishingiɗe lokuta da dama.